Masu kallonmu, barka da warhaka. Bayanin da ma'aikatar harkokin masana'antu da sadarwa ta ƙasar Sin ta fidda ya nuna cewa cikin watanni 10 na farkon bana, an gudanar da harkokin sadarwa cikin yanayin zaman ƙarko. Jimillar ayyukan da abin ya shafa ta ƙaru da kaso 14% idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara. Yawan kuɗaɗen da ƙasar Sin ta samu daga harkokin sadarwa ya ƙaru kamar yadda aka yi fata cikin watanni 10 na farko na bana. Kana, sabbin ayyukan da abin ya shafa suna ci gaba da ba da jagoranci ga bunƙasuwar sana'o'in sadarwa. Jimillar kuɗaɗen da aka samu a wannan fanni cikin watanni 10 na farkon bana ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 201. Adadin da ya ƙaru da kaso 2.6% idan aka kwatanta da na makamancin lokacin bara. Haka kuma, ana ci gaba da inganta aikin gina tsarin 5G da intanet na wideband da ke iya aika saƙo da saurin gaske. Ya zuwa ƙarshen watan Oktoban bana, yawan masu amfani da intanet na wideband ya kai miliyan 668. A sa'i ɗaya kuma, yawan waɗanda ke amfani da intanet na 5G ta wayoyin salula ya kai miliyan 995 a ƙasar Sin.